Menene malware? Ta yaya za a gane cewar ka kamu daga malware? Me yake janwo cewar kwamfutar ka ko wayanka su kamu daga malware? Sai yau za mu bayani akan waɗannan abubuwan. Idan mun ce malware, ya haɗa duk wani dangi na abubuwan da suke kawo matsala a kwamfutanka ko a wayanka lokacin da kake gudanar da aiki ko kuma lokacin da kake so ka yi amfani da kwamfutanka ko wani software ko abubuwanka. Wannan dangi na malware sun haɗa da viruses, sun haɗa da trojans, sun haɗa da worms, sun haɗa da rootkit da dai sauran dukka waɗannan abubuwan, su muke kira da malware. Malware wata software ce wacce take da matsala ko take haifar da matsala a kwamfuta, wanda hackers suke amfani da ita gurin cimma muradansu, ma'ana gurin satar kuɗi a wayanka ko a account ɗinka, ko kuma gurin hana ka sai amfani da ita gurin lalata wani abu da kake amfani da shi, kama da kan software ka, application da dai sauransu. So za su iya tura wasu abubuwa da su janwo maka wa'annan matsalan wa'anda suke sa malware ya zama ya yi affecting naka. So ta ya za mu gane cewar malware ya kama kwamfutanmu ko ya kama wayanmu ko wani software abu da muke amfani da shi? So ta inda za ka gane shi ne kwamfutan ka zai na slow, sannan wasu abubuwan da kake so ka gudanar ba za su tafi ba akan lokacin da ya kamata. Misali, ka danna wani malicious link da aka turo maka ta email ko kuma ta wani guri, yana janwo malware. Sannan ka ɗauki USB drive wanda yake da virus ko flash da yake da virus ko duk wani abu da za ka yi plugging a kwamfutanka wanda yake da virus is not secured, yana iya janwo maka malware. Sai abu na gaba, downloading, shi ma yana iya janwo maka malware. Domin akwai hackers da suke zaune kawai aikin su su creating viruses suna saka su a internet. So lokacin da kake downloading wannan abubuwan, kana downloading da irin waɗannan viruses din. So sai ana kulawa da su da wayannan abubuwan. So ta yaya za ka kare kanka daga malware? So ta yadda za ka kare kanka daga malware shine na farko, kan installing endpoint security of all the device da kake amfani da su. Endpoint security ya hada da kamar mu ce antivirus, ya hada da kamar mu ce firewall. So irin waɗannan abubuwan mutum ya kamata yana installation domin za su kare shi daga waɗannan abubuwan. So sai abu na gaba, ka zama very careful akan irin abubuwan da za ka yi plugging in a cikin kwamfutanka. Sai abu na gaba shine ka samu awareness training akan cyber security.